Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 65 littafinmu da muke karantawa, wanda Binta Umar Abbale ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar ganin ya damu ya sa na sassauta fuska da faɗin, na faɗa maka babu komai fa, kada ka damu. Ajizanci ne irin na ɗan adam, amma ni babu abin da ke damuna. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Jikina ya matso yana ƙoƙarin rungume ni, da sauri na matsa ina hararsa da faɗin, menene haka? A kasalance ya ce, sallama za mu yi. Gurin na bari ya sake biyo ni, yunƙurin miƙewa ne ya mayar da ni ya zaunar da ni kan kujera da ƙarfi na zauna ina kallonsa da mamaki a tare da ni. Yatsansa ya ɗora saman leɓɓana alamun na yi shiru. Sai da ya gama abin da zai yi, saki na yana kallo na, duk yayi wujiga wujiga, idanuwa sun zama tamkar gauta. Ni zaki yi wa mugunta? A kasalance yayi maganar. Hannunsa na ture shi da faɗin, ɗaga ni don Allah, duk ka bi ka sagar min da gwiwa. Tashi yayi daga jikina yana shafa sumar kanshi ya ce, wai menene a cikin bakin nan naki ne? Cikin kasala da tsananin tashin hankali na ce, kanka zaka tambaya. Kanshi ya shafa ido a lumshe ya ce, eh, wannan gaskiya ne, ni zan tafi sai da safe. Ba tare da na kalle shi ba na ce, Allah ya ba mu alkhairi. Amin ya ce ya kama hanyar fita. Kallo na bi shi da shi ina mamakin halayyarsa. A daren ranar da ƙyar na iya rintsawa saboda tsabar kaɗaici da asuba da wata irin kasala da mutuwar jiki na tashi. Na dinga komai cikin rashin ƙwarin jiki, tsaf na kammala abin kari na shirya dining ɗin da jikina na zauna zaman jiran shigowarsa. Khalid kuwa na can tare da yarinyar mutane sai wajiga ta yake yi. Amina raguwa ce don tun kafin tafiya ta nisa take masa kuka da magiya akan ya ƙyale ta. Ai kamar ƙara tunzura shi take, ya zage sosai. Amina na share hawaye ta lallaɓa ta shiga toilet domin gyara jikinta. Shi kam ya ji daɗi sosai da ya samu budurcinsa, sai ya tuna lokacin da yake ta budurcin antin shi, rintsa idonsa yana girgiza kanshi. Sam bai so hakan ba, ya so a ce ta hanyar aure komai ya faru, amma ƙaddara ta riga fata, haka Allah ya shirya musu. Yana gama kimtsa jikin shi ya fice daga ɗakin ba tare da ya bari ta fito daga ban ɗakin ba, hakan ya mata masifar ciwo. A hankali ta zauna gefen gado tana kukan baƙin ciki, yanda ya jiga ta ta ya bata wahala, ta ɗauka ai zai tsaya ya rarrashe ta, amma da yake ba ita ce a ran shi ba, har ya fice ya bar mata ɗakin ta, zuciyarta ta sake cika da kishin abokiyar zaman nata. Khalid kuwa yana fita bai ko kalli side ɗin antin nasa ba, kai tsaye inda motocinsa suke nufa. Yaron shi Chinedu ya miƙe da sauri yana miƙa gaisuwarsa. Motar ya buɗe masa ya shiga ya zauna. Shi ma da sauri ya shiga gurin zaman shi ya tashi motar. Kafin su fita daga gidan sai da ya sauke gilashin na motar. Suka gaisa da mai gadi. Khalid ba shi da girman kai da wulaƙanci, yadda yake mu'amala da jama'a abin zai baka sha'awa. Sai yamma ya dawo gidan, kai tsaye gurin Sa'ida ya nufa domin ya duba ta. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kaina. A natse ya ƙaraso kusa da ni ya tsaya tare da zuba hannuwansa a cikin aljihu. Babu walwala a tare da ni na ce, barka da yamma. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, barka dai, kin ji shiru ban shigo na duba ki ba ko? Shiru ne, hankalina na kan TV. Ya ci gaba da cewa, da wurwuri na fita, kuma tunda na fita ban samu kaina ba. Ballantana na kira wayarki, ina fatan kin wuni lafiya. Ajiyar zuciya na sauke ina ɗan jin sassauci a cikin raina na ce, lafiya lau na wuni, ina fatan ka leƙa gurin Gwaggo. Ya ce, a'a, ban je ba saboda uzurin da ya sha kaina, maybe gobe zan shiga mu gaisa. Na ce, to Allah ya kai mu. Zama ya kusa da ni, na ɗan kalle shi sai na ga kwarmin idonsa sun zurma. Ki bani abinci, tun safe babu komai a cikina. Cike da mamaki na ce, tun safe babu komai a cikinka amma kake yawo a haka? Hannuwansa ya sa ya rufe fuskarsa da faɗin, ke dai ki bari kawai, jiya na kwana ban yi bacci ba, yau kuma na yini da yunwa, abubuwa sun yi min yawa. Maganar ta bani haushi sosai, sai kawai na kau da kaina na rabu da shi. Ya kalle ni da faɗin, ko dai ni zan shiga kicin ɗin na ɗauko abincin. Ka je kicin ɗin ko kuma ka tafi gurin matarka tunda a ɗakin ta ka kwana, wace irin magana ce wannan?
Shiru na yi masa, gaba ɗaya haushinsa nake ji, ko kunya ya zo yana faɗin min ya kwana bai bacci ba, yaron ya gama raina min hankali. Ganin yadda na yi watsi da shi a gurin ya sa ya miƙe ba tare da ya sake min magana ba, ya kama hanya ya fita. Ƙaramin tsaki na ja tare da bin bayansa da harara. Yau tsayin kwanaki 3 kenan bai sake shigowa inda nake ba, damuwa da kaɗaici suka dabaibaye ni. Gaba ɗaya hankalina ya tashi, na rasa abin da yake nufi da yin hakan. Kullum ni kenan cikin leƙensa, a duk sanda zai fita ina kallon sa ko kallon gurin. Gurina baya yi, zai shiga mota direban sa ya ja su tafi. Duk yanda nake ƙoƙarin daurewa sai da na kasa. Zama na yi na ci kuka na ƙoshi, na dinga tunanin hanyar da zan bi gurin shawo kansa. Ina lissafe yau kwanansa 7 a gurin Jamila, ya gama mata kwanakinta zai dawo gurina. Tunda na tashi nake jin annashuwa da farin ciki, abinci kala uku na yi masa. Na yi ado sosai irin wanda zai ja hankalinsa, sai dai me, dab da magariba ya kira wayata cike da zumuɗi da murna na ɗaga wayar. Ciki ciki ya amsa gaisuwa ta, ya ce yau girki ya dawo hannunki ko? Na ce eh. Ya ce ki yi haƙuri, yanzu haka bana gari, na je Bauchi tare da abokanan sana'ata. Zan yi kwana 3 sai na dawo. Kafin na ce wani abu ya kashe wayarsa. Jiki a masifar sanyaye na zube a gado kawai na ji hawaye masu zafi sun ƙwace min. Na riga na gama cin buri, na sa rai yau ƙarshen matsalata da shi zai ƙare saboda na gama shirya duk yadda zan yi na sanya shi cikin farin ciki. Bayan haka kuma a matse nake don ni kaɗai na san halin da na shiga tsayin kwanaki 7 ɗin da ya yi a gurin Jamila. Ina jin wani irin ɗaci a maƙogwarona, na sa hannu na dinga share hawayen da ke zuba a fuskata. Alhaji Nura cikin shiga ta alfarma ya yi fakin ɗin motar shi a inda ya saba, inda idan zai je gidan zance. Fitowa ya yi daga motar tashi yana gyara babbar riga da ke jikinsa. Wayarsa ya ɗauko domin ya sanar mata da zuwansa. Ya kira ya kai sau nawa bata shiga. Bata shiga, sai ya haƙura ya fara neman yaron da zai tura gidan. Kawu ne ya fito daga gidan sai ya gan shi a jingine a jikin motarsa, cike da mamaki ya ƙarasa inda yake. Alhaji Nura ya saki fuskarsa cikin mutunci da girmama juna suka gaisa da juna. Kawu ya shiru yana so ya ji abin da yake tafe da shi. Alhaji Nura ya gyara tsayuwarsa a natse ya ce kawu kwana biyu bana gari. Wallahi ban samu na shigo mun gaisa ba, jiya na dawo na je Indiya, shine yau na ce bari na shigo mu gaisa, ina so na ga Sa'ida domin mu tattauna abin da yake gabanmu. Kawu ya ce ayya, ashe baka garin shi yasa baka da labarin al'amuran da suka gabata. Ya ce ƙwarai kuwa, ina so yanzu a lamunce min na ba da sadakin Sa'ida ranar Juma'a mai zuwa a ɗaura aure. Kawu ya jima kanshi a ƙasa kafin ya ce Alhaji sai dai ka yi haƙuri da abin da ya tsara domin dai a yanzu maganar da nake maka yau sati 2 kenan da ɗaurin auren Sa'ida tare da ɗan uwanta Khalid. Alhaji Nura gumi ne ya tsinke masa, ya cire hularsa yana firfita da ita kamar mara lafiya ya ce ya za a yi min haka, yarinyar nan fa ni take so, ta yi min alƙawarin komawa gidana domin ta kula min da ‘ya'yana, me zai sanya ka tilasta mata auren ɗanka, wannan ai rashin adalci ne. Kawu ya dinga kallonsa yana mamakin maganarsa. Alhaji Nura ya ci gaba da cewa wannan yaron naka mara kunya kwata-kwata bai dace da kamilar mace irin Sa'ida ba, saboda haka duk yanda zan yi sai na yi na ruguza auren da kuka ɗaura. Kawu na ƙoƙarin magana muryarsa ta bayyana a gurin, ya jima da zuwa gurin ba su sani ba. Kai wani irin wawan mutum ne bagidaje mara hankali da nutsuwa. Gaba ɗaya suka juya da wuri suna kallon sa. Rai a masifar ɓace ya ce ka jima kana kirana da mara tarbiyya, shin kai ɗin menene sunanka? Kana gadara da dukiya ko? To ina so na sanar maka da cewa a yanzu idan na yi ra'ayi ba za ka koma gidanka ba, zan sa a ɗaure min kai har ƙarshen rayuwarka. Kawu ya ɗaga masa hannu da faɗin ya isa haka, kowa ya ba wa zuciyarsa haƙuri. Khalid shiru ya yi sai wani irin huci yake yana jin kamar ya shaƙe wuyan Alhaji Nura ya haɗa masa jini da majina, bai taɓa ganin mutum mai mugun naci kamar sa ba. Kawu ya kalle shi da faɗin Alhaji idan rai ya ɓaci ba a saurin yanke hukunci, ya kamata ka yi mana uzuri, sannan kuma ka ɗauki ƙaddara, komai ka ga ka samu a duniya dama rabonka ne, idan ka ga baka samu ba to dama baka da rabo, saboda haka sai ka yi haƙuri ka bar wa Allah lamuransa. Gumin goshinsa ya goge, rai a ɓace ya sa hularsa ya buɗe motarsa da ƙarfi ya ja. Kawu ya saurin matsawa yana kallon ikon Allah. Sai da ya bar gurin ya juyo yana kallon yaron nasa yana tsaye, baƙin kishi ya cika masa rai, idanuwansa sun yi jajawur. Ya ce yau shigowar dare ka yi kenan? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce eh, ka sa Eh, ka sa haƙuri na yi sai da safe, ina so na ga Gwaggo ne. Ya ce to babu laifi, ni ma yanzun nan na fito daga gurin nata. Yana ƙoƙarin shiga ƙofar ya ce bari a gurguje na shiga mu gaisa, Allah ya sa ba ta yi bacci ba. Kawu ya ce ba na tsammanin hakan. Gwaggo na gyangyaɗi ya shiga ya same ta, ƙamshin turarensa ta ji, da sauri ta buɗe idonta tana kiran sunansa. Kusa da ita ya zauna yana gaishe ta, amsawa cikin kulawa ta yi ta ce kwana 3 ina lissafe baka zo inda muke ba. Ya ce na yi tafiya ne, ku yi haƙuri. Yanzu dawowa ta kenan na kasa haƙuri na shigo na duba ku. Ta ce jarumi za ka yi tafiya amma babu labari ko baka buƙatar addu'ar mu. Ya ce Gwaggo ku yi haƙuri, na yi laifi, tafiyar ce babu tsammani, ina fatan na same ku lafiya. Ta ce lafiya ƙalau alhamdulillah, ya iyalin naka? Ya ce duk suna nan ƙalau. Ta ce to masha Allah, sai ka tashi ka tafi gurinsu su ganka, kada ka shiga haƙƙinsu. Ya ce tam ki bani abinci na ci. Girgiza kanta ta ce a'a babu ruwana. Ba zan baka abinci ba, mai girki ta ji haushi na. Yar dariya ya ce Gwaggo bana sha'awar komai sai abincinki, kawai ki bani idan da akwai. Jim ta yi tana nazari ta ce bari na baka kaɗan, idan ka je gida sai ka ƙara wani. Ya ce to ki haɗa min, bari na shiga gurin Ummatu mu gaisa na fito. Ta ce tam kenan sai ka fito. Da ƙyar Gwaggo ta kore shi ya tafi, don bayan ya gama cin abincin kwanciya ya kusa da ita tana ba shi labarai. Sai dariya yake ƙyalƙyalawa, ganin dare ya yi bai da niyyar tafiya ya sa ta ce ita kwanciya za ta yi, ya tashi ya tafi gurin iyalinsa. Da ƙyar ta tashi ya tafi cike da ƙaunarta cikin ransa. Sai da ya fara duba Jamila tukunna ya nufi gurinta. Duk da na san yau zai dawo gida, ban yi tsammanin zai shigo inda nake ba. Wannan dalilin ya sa ban zauna zaman jiransa ba, na shige ɗaki na kwanciyata. Maganarsa kawai na ji a kaina, da sauri na buɗe idona ina kallon sa. Ganin fuskarsa a murtuke ya sa gabana faɗuwa, ni kam Allah ya jarabta da masifaffun maza. Zaune na miƙe a sanye na ce Khalid ka dawo ashe? A daƙile ya ce na dawo, ina fatan kuna lafiya. Na ce lafiya ƙalau, ya hanya? Shiru ya min kawai ya zuba min ido. Na ce kana buƙatar wanka na haɗa maka ruwa? A'a, idan ina buƙata zan shiga na haɗa da kaina, yanzu ina so na yi magana da ke ne. Yanda yake magana a harzuƙe ya sa na gane cewa lallai da tashin hankali ya shigo gidan. A natse na ce to Allah ya sa alkhairi ne, ina sauraron ka. Cikin sigar tuhuma ya ce har yanzu akwai sauran alaƙa a tsakaninki da Alhaji Nura ko? Gabana ya wani irin faɗuwa, ido na tsira masa, raina idan yayi dubu ya ɓaci na ce Khalid wace irin magana ce wannan? Hannu ya ɗaga min, kin ga tambayar ki ne, yana da kyau ki bani amsa ba ki tambaye ni ba. Ajiyar zuciya na sauke tare da ba zuciya ta haƙuri na ce tunda na yi aure alaƙa ta yanke a tsakaninmu. To me yasa yake bibiyar ki har yanzu? Kallonsa na yi duk ya tsare ni da ido na ce a ina zan gan shi da har zai bi ni? Tsaki ya ja cikin tsananin kishi ya ce yau ya je can Mandawari ya samu kawu yana cin mutuncinsa har da faɗin ba yi masa adalci ba, kin san Allah wallahi mutumin nan yana cin darajar abu guda ne, da ba don haka ba da tuni na ɗauki mataki mai tsauri a kansa. Sabida haka ki faɗa masa cewa komai maitarsa dole ya haƙura da ke, idan kuma ya ƙi zai ƙare rayuwarsa a prison. Ka daina wannan maganar Khalid, yanzu ni a ina zan same shi har na faɗa masa saƙonka a kansa? Don Allah ka rage kishi, ba abu ne mai kyau ba. Wannan abin da nake ba kishi ba ne, gyara ne na lalura da ke da shi. Gyara ne na lura da ke da shi ba ku da ilimin addini, ba ku san menene haƙƙin aure ba, shi yasa kuke abin da kuka ga dama. To ke ɗin ma tsatstsauran mataki zan ɗauka a kanki matuƙar ba ki daidaita sahunki ba. Khalid ni kake kira da suna jahila har kana faɗin ban san haƙƙin aure ba? Har yaushe aka haife ka? Yaushe ka zo duniyar da zaka dinga yi wa mutane rashin kunya? Ko ka manta cewa a gabana aka haife ka? Kafin ta ƙarasa maganar ya kifa mata lafiyayyen mari. Yana wani irin huci ya ce kada ki kuskura ki ce za ki min wannan haukan. Ranki ne zai ɓaci wallahi, ina ruwana da wani shekarunki. Duk girmanki a ƙarƙashina kike, dole ki bi umarnina. Idan ba haka ba ki fuskanci ɓacin raina. Yana gama maganar ya bar gurin yana numfarfashi na ɓacin rai. Hannu dafe da fuska na bi shi da kallo har ya buɗe ƙofar toilet ya shige. Wasu hawaye masu tsananin zafi ne suka tsinke min, wai yau yaron nan ni yake mari, ikon Allah. Wani abu mai nauyi ne ya zo ya tsaya min a maƙogwaro, shin wai menene mafita? Ta yaya zan daidaita alaƙata da shi? Wai shin gaba ɗaya haka halin maza yake? Babu shakka idan duk haka halinsa yake dole aure ya dinga saurin mutuwa, babu uzuri a cikin al'amuransu. Duk mazan da ta aura hakan suke da irin wannan halin.
Ina jin motsin fitowarsa na yi saurin kwanciya, ido na rintse ina nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyata. Ina jin sa ya gama shirye-shiryensa ya zo ya kwanta gefena, amma ko da wasa bai kuskuren taɓa ni wani sashe na jikina ba. Cikin mintunan da ba su wuce 10 ba na ji saukar numfashinsa, barci har ya ɗauke shi. Ajiyar zuciya na sauke a hankali, na lallaɓa na sauka daga gadon, toilet na nufa domin ɗaura alwala, nafila zan yi domin na kai wa Allah kukana. Alhaji Nura kuwa tsabar tension ya sanya sitiyarin mota ya ƙwace daga hannunsa, a take motar ta dinga walagigi a kan titi. Abinka da daren sanyin sawun mutane ya ɗauke sai jefi-jefi. Cikin tashin hankali ya dinga ƙoƙarin kashe motar domin ta tsaya. Abin ya ci tura, sai kawai ya shiga kalmar shahada, musamman da ya hango wata ƙatuwar akori-kura cike da katako ta yo kansa. Hannu na karkarwa ya fara ƙoƙarin buɗe motar domin ya fita daga ciki. Sai kawai ya ji motar ta hantsila da shi ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A take motar ta tashi ta fara hayaƙi, wuta na ƙoƙarin tashi. Hayaniyar jama'a ya dinga ji sama-sama a kunnen shi, ya dinga kiran sunan Allah yana kalmar shahada. Wutar ce ta tashi a daidai lokacin da jama'a ke ƙoƙarin taimakon sa. Ganin haka ya sa kowa ya watse daga gurin, wuta ta tashi a motar tasa da motar katakon da suka haɗu. Da ƙyar 'yan agaji suka samu nasarar kashe wutar, gurin ya turnuƙe da hayaƙi. Alhaji Nura ƙurmus aka fito da shi, duk wani mai imani idan ya gan shi sai ya zubar da hawaye. Allah sarki duniya, ashe dama Alhaji Nura dab yake da barin duniya, babu wanda ya san gaibu sai Allah. Labarin mutuwarsa ya zagaye garin Kano saboda shi ɗin sanannen mutum ne wanda duk mutumin da yake shiga kasuwar Kwari ya san da zaman shi. Abokan kasuwancinsa suka shiga alhini da damuwa. Gwaggo kuwa kuka ta dinga yi tana faɗin, Allah sarki Alhaji Nura, Allah ya ji ƙanka mutumin arziki, babu kai babu shiga wutar jahannama. Allah ya ji ƙanka ya karɓi shahadarka. Rigima ta sa akan lallai sai kawu ya shirya ya kai ta gidan mutuwar domin a yi jana'iza da ita. Kawu da yake shi ma a cikin alhini yake bai mata gardama ba, ta shirya ya ɗauke ta a motarsa domin zuwa gidan jana'izar. Duniya kenan, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ko da Khalid ya zo gidan Ummati ke shaida masa mutuwar, jikinsa ne ya sanyi, damuwa da nadama suka baibaye shi, ashe dama duk wannan hargitsin mutumin saura kaɗan ya mutu. Kai gaskiya al'amarin ya girgiza shi matuƙa. Addu'ar samun rahama yayi Allah, rahamar Allah ya yi masa, ya yi mata sallama domin tafiya harkokinsa. To ko da ya dawo da daddare kasa faɗa mata mutuwar yayi, ya ɗan sassauta fuskarsa, sai da lokaci kuma yana satar kallonta da tunanin yadda zai ya faɗa mata mutuwar mutumin. Washegari da safe yana shiryawa na shiga ɗakin cikin rashin kuzari na ce, amma za ka tsaya ka yi breakfast ko? Ya kalle ta da faɗin, ba zan ci abu mai nauyi ba don ba na son jikina ya mutu. Za mu yi wasa da abokaina, sai dai idan na dawo. Na ce, ai ko tea ka sha ka gasa cikinka ko? Ya ce, to shikenan, mu je ki haɗa min. Gaba na ya biyo bayana, tea ɗin na haɗa masa ya ɗauka yana sha yana kallo na, ni kam gaba ɗaya jikina a mace yake, na rasa abin da yake damuna. Kina da labarin mutuwar? Kasa ƙarasawa ya kawai ya zuba min ido. Cikin faɗuwar gaba na ce, mutuwa? Waye ya mutu? Sunkuyar da kansa ya yi yana motsa tea ɗin gabansa ya ce, sai haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Alhaji Nura ya riga mu gidan gaskiya kwana 2 da suka wuce. Wani irin kallo nake masa kafin wasu zafafan hawaye su wanke min fuska na ce, yanzu Alhaji Nura ya mutu har an yi kwana 2 amma a rasa wanda zai faɗa min? Haushi ta bashi ganin tana kuka, sai kawai ya ja bakinsa ya shiru ya ci gaba da kurɓar tea ɗinsa. Khalid, me yasa ka san da mutuwar baka faɗa min ba? Ashe shi yasa kwana 2 gaba ɗaya na rasa abin da ke damuna. Allah sarki Alhaji Nura ya mutu ya bar wannan duniyar mai cike da ruɗani. Ya kalle ta da faɗin, wannan kukan da kike ba shi da fa'ida, addu'a zaki masa. Idan kuma zaki bi shi lahirar dama hanya a buɗe take. Cikin hawaye na ce, idan lokaci na yayi dole na tafi, ko ina so ko bana so, babu wanda zai zauna ya dawwama a duniya, can ne gidan gaskiya, sabida haka duk wanda ya ɗauki zafi da duniya to gara ya sauke domin ba matabbata ba ce. Ɓata rai yayi ya ce, Sa'ida, maganar nan ta isa haka, bana buƙatar ta. Miƙewa ne na bashi gurin, ina jin sanda yake jan dogon tsaki a kaina. Bayan kwana 2 da faruwar al'amarin, Hauwa har gida ta zo ta yi min gaisuwa, muka jima muna jajanta al'amarin. Yadda take bani labarin irin mutuwar da ya sa na dinga zubar da hawaye, na ce, Hauwa, ai ni gaba ɗaya Khalid bai faɗa min ba, cewa kawai ya mutu amma bai ce da ni accident yayi ba. Ta ce, ai kuwa yana da kyau ki je gaisuwa, domin a ranar da muka je gaisuwa da jama'ar gidanmu, mahaifiyarsa da matarsa Murja sai tambayar ki suke.
Na ce Allah sarki, insha Allahu zan je ne musu gaisuwa Hauwa, amma bana tsammanin har ya mutu da aure a tsakaninsa da Murja, kin san tun da asirinta ya toni shikenan suka rabu. Hauwa ta ce Allah sarki, amma baki ga yadda ta shiga damuwa ba, ni dai har muka fito daga gidan bata daina kuka ba. Na ce Hauwa, ai dole Anti Murja ta yi kuka, uban 'ya'yanta ne fa, kuma ta cutar da shi sosai, ta yaudare shi, ya ɗauki amana da yarda ya bata, amma ta zalunce shi, take fasikanci a gidan shi. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar.